Ya mai da kansa kamar shine jakin wannan. Da an siya a narka mai ya kai. Inyamuri mai shagon siminti, Bahaushe mai dako. Inyamuri mai shagon ƙarafa, Bahaushe mai dako. Inyamuri mai kaza. Yaushe wannan irin al'umma za ta motsa? Wani karatun ba so muke mu yi shi ba, amma matsa mana kuke sai mun yi shi kalma da kalma. Ai kaga ba haka zan faɗi ba, ba haka na so in faɗa ba, amma dole in faɗa dan na san ba za a gane ba. Ko ba haka ba? Ko ba za mu ƙyale al'ummar mu cikin duhu ba dan kada wani ransa ya ɓaci. Yanzu wannan karatun su zai koma mawa su ji abin da na faɗa su amfana. Ku nake gaya mawa ya kai ana fassara abin da na faɗa da Inyamuranci. Kenan suwa nake wa karatu? Ya koma mutanenmu ba sa ganewa. Ya kamata mu farka. Bai yiwuwa mutane su zauna jamid. To waɗancan manyan Yahudawa suna da irin wannan tunanin na komi ya tafi a yadda muke so. Komi ya tafi a yadda muke so. Idan abu ya tafi a yadda wane yake so, to wannan abin zai hidimta wa bukatunsa ne. Zai hidimta wa me? Bukatunsa. Yau da za a yi rabon fili, rumfar kasuwa guda 200, a ba waɗancan guda 10 ko 20, a ba mutanenmu 180. Shekara mai zuwa waɗancan suna da 180, muna da 10. In mun yi sa'a mun tsallake. Mutanenmu sun siyar sun ƙara aure. Eh? Ka dai san ni ba ɗan adawa ƙara aure ba ne. Amma abin da nake so mutanenmu su gane, ka kafu sai ka ƙara aure. Ko ba haka ba? Wani ɗan uwa yake faɗa mana wannan, akwai wani bawan Allah da aka yi a wani gari, ba sai na kira garin ba, kada wasu su gano shi. Ana zuwa garinsu aka dankara wata irin babbar kasuwa. Kasuwa babba aka gina a garinsu. Bayan an gina wannan kasuwa ana sai da rumfuna, sai ya sa gidansa a kasuwa ya sayar da gidansa. Shi da ya zo kasuwa sai ya ce daidai inda za a yi gidan wanka da bayan gida na yake so ya siya. Aka ce wani ba ka da hankali, ka sai da gidanka na kwana, ka sai gidan bayan gida inda ake kashi. Habawa ne. Ya ce ba ku fahimta ba, zan samu kuɗi kuma zan samu lada. Wannan ita ke cewa fikira. Aiko sai ya saido gida ya zo sai gidan wanka. Yana zaune yana karɓar kuɗi, ana shiga ana bayan gida, ana shiga ana wanka. Sai gashi yana sai rumfunan kasuwa, yana sai gidajen mutane. Ana ganewa? Yanzu inda wancan gidan da yake aure ya ƙaro ya ƙara a ciki, wannan ta haihu, wannan ta haihu, wannan ta haihu, sai ta ƙaro masa aiki ba hanyar samun me. An fahimci wannan? Wannan al'ummar mu muna son dalilin da yasa ake karatun nan kenan. Ba wai majalisi ba ne wannan majalis siyasi, a'a, addini muke, kuma abin ya shafe mu, kuma na san yanzu kun gane haɗarin da ke tunkarin mu. To muna iya ajiye mu koma karatunmu tunda kun fahimci me ake cewa. Yake cewa yalzamu li gharadina alla tahdutha ay taghayyuratin iqlimiyatin aqib al-hurub. Idan aka yi yaƙi aka gama, na daga cikin abin da zai mana hidima kada a samu wani canji a wani yanki. In aka ce iqlim, kamar ka ce Afirka, yankin Afirka, yankin Asiya, yankin kaza. Yankin Afirka idan muka cinna ma wata ƙasa da wata ƙasa yaƙi, ko na cikin gida ko na ƙasa da ƙasa, to a yi yaƙin mai mutuwa ya mutu, mai ƙarewa ya ƙare, inda za a ƙona a ƙona. Amma idan an gama ba mu so a samu wani canji. Yadda aka fara yaƙin mu ne manya, in an gama yaƙin ma mu ne za mu ci gaba da shugabanci. An gane magana? Wato kar a samu wani tagayyiri, al'amarin ya ci gaba kawai ya zama rigima kuka yi kuka kori shugaban ƙasanku, wannan shi ya shafa. Amma har yanzu uwayen gidan naku su ne, shugaban naku da kuka kora uwayen gidansa su ne, wanda kuka kawo yanzu uwayen gidansa su ne.
Don haka suka ce yana daga cikin abin da zai amfane mu, kar a samu wani canji bayan an yi huruf, an yi yaƙoƙa, an gama. Wannan magana ina jin ai ta fito. A tafi a haka. Eh, ba an kori Gaddafi ba? Yanzu ana ta rigingimu a Libya ko? Wannan rigingimun da ake a Libya, kowane ɓangare suke ba shi makami. Kowane ɓangare su ɗin da yake ba shi makami, ya ba su mai. Musamman wanda aka fi ba wanda ya ɗan makale a gefen mai. Za mu turo jirgin mu ya ɗan tsotsa ya tsotsa, za mu zo ma da kayan aiki. Sai a baka makami ka kashe ɗan uwanka. Shi yasa suka ce duk wani saɓani mu muka janyo shi. Har suka ce allazina wada'ana yadi kulli wahidin minhum ala raqabati al-akhari liyaqtula. Waɗanda muka ɗauki hannun wannan muka ɗora a wuyan wannan nan ya kashe shi. Don ya yi me? Don ya kashe shi. Ƙila ka ce wai mu me ke damu mu? Ka duba America, ka duba Ingila, ka duba Faransa, ka duba ina ne suna zaune me? Lafiya. In ka ji yaƙi da wauta a ina ke? A Afirka da irin yankunanmu. Harbe-harbe, yaƙe-yaƙe, shi yasa sukan yi amfani da ƙauyawa da gidadawa. Ƙauyawa da gidadawa. Bindiga a hannun ba ƙauye haɗari ne. Ana ganewa ai. Ba Fulatani an cinye kuɗinsa na nomadic education. An ware kuɗinsa a budget, tunda shi ba Fulatani ba a gari yake ba, kuma shi ba zai yadda ya aje shanunsa ya zo makaranta kwana 5 ba, sai aka ce a bi shi riga a bashi ilimi. Sai aka yi nomadic education. Kuɗin an kwashe, an ƙi bashi ilimin. Aka samu wani ya lallaba ya koya mai bindiga. Duk duniya in ba Najeriya ba inda za ga wannan wauta. Wai a ɗauko ɗan sanda fa, sai in yi wannan 'yan sandan nan suna da hankali kuwa koko da gangan suke yi? Ka ɗauko ƙaramin yaro ka kafa masa kyamara, ya ɗauki bindiga ya mata filla-filla, ɗai-ɗaya zai mata, ya maida ta ya haɗa kuma ya harba. Wai a nuna muku cewa ɗan sanda ya yi ƙoƙari ya kama ɗan ta'adda, ga ma yanda yake kwance bindiga, ga ma yanda yake haɗa ta. Da shi kaɗai ya iya, yanzu ko sama da mutum miliyan nawa sun me? Wannan bidiyon zai ta yawo, ya ta yawo, wani ya ce dama ina son yi ban iya ba. Ko ba haka ba? Sai ya koya. Yanzu wa ya koya mashi wannan aikin da zai yi? 'Yan sanda. Saboda su suka saki bidiyo inda za ka san ƙasar ba ta da kan gado. Bature ne, bature shi ne zai zo ya aje mutum ya ce ya kwance bindiga kuma yana haska wa duniya. Wannan sai Najeriya. Ko ba haka ba? Kuma in an faɗa mutum ya ce to ba haka kuke yi ba, nawa kuka yi in za a kawo? Ko kuma ya nuna inda ya kama shi ya ɓoye bindiga ƙarƙashin abin nan tankin mashin, sai a ce ɗan nuna mana yadda kake ɓoya, sai ya nuna yadda yake kakkaryawa yana ɓoyewa. Ana koya ma wani kenan yanzu. Wanda bai shiga aikin ba zai shiga yanzu. Wannan wace irin ƙasa ce? Ka yi laifi kuma a tambaye ka ya kai laifin, kuma a ɗauka a bidiyo kuma a nuna wa duniya. Duk wannan abun mu ne muke yi saboda rashin kan gado. Allah ya gyara zuciyarmu. Suke cewa fabiduni ta'adilatil iklimiyya, haka ne ko? Ba tare da tsare-tsare ba a yanki, satatahawwal hurubu ila sibaqin iktisadi. Ya ƙoƙa za su koma rige-rige na iktisad, me za a kira shi, tattalin arziki. Ya zama in dai ba an yi tsare-tsare ba, wannan ce Najeriya, wannan ruwan nata ne, wannan filin nata ne, nan ne boda, nan ne kaza. Duk ƙasashen da Turawa suka mulka, to sai sun ƙyale musu wani wuri da zai zama rigima. Kamar yadda aka ƙyale wa Najeriya Bakasi, ba su so mu warware matsalar Bakasi ba face da yaƙi. So suka yi mu ci gaba da yaƙi. Ya kamata wannan Bakasin an san tawace ce. Har fira aka yi da 'yan Bakasin suka ce su 'yan Najeriya ne.
Da aka ɗauki Bakasin aka ba wasu mutane, sai mutanen garin suka baro ƙasar Bakasin suka sake dawowa ina? Najeriya, wanda ke nuna su 'yan ina ne? Yanzu mutanen Kashmir musulmai ne kashi 99.9% duk musulmai ne, amma an matsa sai an haɗa su da India, sai an ƙwace wa Pakistan. Har yau Kashmir haka nan take, ba India ba, ba Pakistan ba. Maimakon a tambayi mutanen ina kuke so, a'a mu India muke so, ina kuke so, mu Pakistan muke so. Idan Bature ya yi haka ai bai so ku yi fitina ba, zai bar wannan wurin ne don ya zama dalilin faɗa tsakaninku. Da zaran an fara zubar da jinin farko, misali an yi faɗa a kan Bakasi an kashe mutum ɗaya, biyu, uku, yanzu ba jini ya fara zuba ba, to wannan jinin tsaye da shi sai dai Allah. Sai suka ce ba tare da an yi tsare-tsare ba a kowane yanki, yaƙoƙan da ake yi za su koma yaƙi ne na rige-rigen abin nan, wato mu yi yaƙi da ku don mu ƙwace yankin da ke da mai. Ba an ce Bakasin yana da arziki ba? To haka za su dubi yanki mai arziki ko yanki mai noma ko yanki mai man fetur ko yanki mai kaza. Sai ya zama yanzu yaƙin da ake tsakanin Najeriya da Kamaru yaƙi ne na mai, yaƙi ne na tattalin arziki. Muna so mu ƙwaci wani wuri mai tattalin arziki. Yaƙin da ake kan Kashmir wuri ne mai tattalin arziki. Duk wannan dalilai ne da ake ƙirƙirowa. Sai suka ce to ba tare da mun yi tsare-tsare ba, to haka dai abin zai koma. To idan aka yi yaƙin, rigima ta kaure aka ɓata, wa inda idin ta tabayyana al'umam tafawuqana fil musa'adati allati sanuqaddimuha. Wannan shine karatu. Wa inda idin, a daidai lokacin nan ne al'ummomi za su gano tafawuqana, cewa mu muna sama da su saboda taimakon da muke kawowa. Idan aka fara yaƙi da ƙasa kaza da ƙasa kaza, ko da mutane kaza da mutane kaza aka fara yaƙi, menene ƙungiyoyin taimako? Akwai NGOs da yawa. Ai su NGOs 'yan suɗi ne. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta fara bambami, mu ba za mu yadda ba, ana cin mutuncin yara, ana cin mutuncin mata, to muna so wannan yaƙin da ake, ba mu ce kada a yi yaƙi ba, amma a kiyaye dokokin yaƙi na ƙasa da ƙasa. Ka ji shaiɗanu. Ba mu ce kada a yi yaƙi ba, amma a kiyaye dokokin yaƙi na ƙasa da ƙasa. Kamar dai ka ce yanzu yara, ko abin da ake ba mu can tarihi, mutum matansa na faɗa ya ɗauko ganga yana bugawa suna yi. Kun gane magana? Ba mu ce kada a yi yaƙi ba, a ci gaba a yi ta yaƙi, amma a kiyaye dokokin yaƙin ƙasa da ƙasa. Wace doka ce bayan abin nan? Idan ana faɗa yanzu ga mutane biyu suna dambe, ka riƙa cewa to ku yi damban amma a kiyaye doka, ba ko ina ke duka ba, a dai. Ku gane magana? Yanzu wanda yake kallo ana dambe yana cewa to ku dai kiyaye, ku dai kiyaye, a san inda za a buga. Yawwa, a san inda za a buga ba ko ina za a buga ba, a kiyaye dokokin abin nan dambe. Ka san wannan haza shaitan. Shaitan. Wannan mutanen sun rena hankulan mutane, amma su al'umman ne suka mai da kansa haka. Da ba za a yi musu haka ba. Suka ce idan ƙasa ta kaure da yaƙi, mu za mu zo mu shiga ƙasar da niyyar taimako. Mun kawo taimakon abinci, a samu wata ƙungiya UNICEF, ƙungiyar kula da yara. To dalilin wannan yaƙin yanzu yara kusan miliyan 1 sun bar makaranta. To don haka za mu zo mu kafa wata 'yan rumfa ta koyar da karatun gaggawa kafin a gama yaƙi. Malam, waɗannan yaran da za a tara musu baina wanda an kashe ubansa, wani an kashe uwarshi, wani an rusa gidansu, wani an ɓata garinsu, wani an yi kaza, a tara waɗannan yaran sai su canja musu tunani, su mai da su nasu. Sai can tafiya ta tafi sai ku gana shi ba 'ya'yanku ba ne. Sun zubar da jininku, sun lalata yaranku, sun wa matanku fyaɗe, sun ɓata arzikinku, sun ɓata ƙasarku, sun mai da ku baya. Sannan kun musu godiya, kai mun gode. Wani ma ya tsaya a ɗau hoton shi da ɗan kwali a kai, an ba shi taimakon taliya da kwali a kai, an rubuta UNICEF ko kuma an rubuta ƙungiya kaza ta taimake shi, ya ɗauki hoton shi ƙil, kun ga da muke taimakon su, waɗannan su ne waɗanda yaƙi ya cinye su, yanzu ma mun kawo su sansanin mu.
Na 'yan gudun hijira, ko ba shi ba ne? Wai wannan abin da yake faruwa, wallahi kafin a zuwa ana irin wani karance-karancen, tsammani nake kowa ya san abin da ake. Ya kamata a ce mutanenmu suna da abin nan. Jama'a, nan fa mu 'yan kaɗan ne masu zama karatu. Wanda ba ruwan shi da karatu, wannan magana bai ma san akwai ta ba, kuma su suka fi mu yawa. Jama'a, ana ganewa? Bai ma san akwai ta ba. Don haka lokacin da za ka ce mushi abincin nan da ake ba da yanzu, wani idan ka ce mai UNICEF ƙungiya ce ta sharri, wallahi sai ido ke ka. Ƙungiyar da ke taimakon yara da mata da masu rauni, Allahu akbar. Baya kallon wa ya kafa ƙungiyar, me yasa ya kafa ƙungiyar, ya aka yi ni nake neman taimako. Ana ganewa? In aka ce sai na taimake ka ko kuma sai ka taimake ni, ai akwai matsala. Ya za a yi baka taimake ni ba? Ai kwanan nan aka yaƙi, aka ce shugaban ƙasan ina ne ya sauka, abin nan da Siriya. Malam, sama da mutum miliyan 20 suna gudun hijira. Ƙasa bata fatattake ba. Mutanen da aka kashe miliyan nawa wanda suka mutu. Ƙasar yadda aka dagargaza ƙasar, nan da shekara 50 da wuya a iya gina ƙasar. Ta riga ta gama, to aikinsu ya gama. Su da suka ce mai kada ka yadda ka sauka, duk yadda za a yi kakka sauka. Su suka dawo kuma suka ce mai to gaskiya mun lura kaza, kawai yanzu ka sauka ka dawo nan wajen mu ka zauna. Ka sauka kawai, ka sauka. Me yasa ba su ce ya sauka tun farko ba? Saboda in ya sauka ba su da riba. Shi yasa wanda ya saba musu, ai na taɓa baku misali, ba kaman Zainul Abidin dan Ali, shugaban ƙasar Tunusiya, da ya ga an riga an gama ɗauka hankalin matasansa, an fito ana mai zanga-zanga, ana zanga-zanga, ana nema a ƙona ƙasarsa. To yana da sauran ruhin addini da son ƙasarsa, sai ya ce ya sauka. Sai ya ce ya me? In domin sa za a yi yaƙi a ƙona ƙasa, a ɓata, a koma baya, ya ce na sauka, ku nemo wanda kuke so ku zaɓe shi, ni ma na tafi Saudiya ibada. Kai, Turawa ba su ji daɗin abin da ya ba, ba su ji daɗi ba. Shi yasa aka bi shi da sharri, ya je can da gwalagwalai, a je a kamo shi, Saudiya ta ba da shi, ɓarawo ne, ɓarawo ne, a dawo da shi, ɓarawo. Haka suka yi tabinsa da sharri. Daga ƙarshe ma ya ce ga duniyar kunan. Tunusiya ba ta zauna lafiya ba. To wannan abin da aka cinno wa Gaddafi rigima, shi ma da haka zai yi. Kuna ganewa? Su suna son mutum mai taurin kai. Ai da taurin kan za su cimma abin da suke so. Idan baka fahimci wa'annan mutanen ba, za ka daɗe kana wahala. Sai suke cewa daga lokacin al'ummomi za su gane muna sama da su. Yanzu a ce yaƙin da ake na Boko Haram yau fa, idan ka samu aiki a NGO ɗaya, har zuwa wurinka ake maula, irin kuɗin da suke ba NGO ke bada. NGO nan ina suke samun kuɗi? Eh, kai ka san akwai masu ba da kuɗin, akwai masu pumping kuɗin. Shi yasa lokacin da aka yi IDPs daban-daban a Borno, malam, idan kana jin bala'in da ya faru, za ka san cewa an ci mu da yaƙi. Yarinya budurwa mai musulunci da kishi, haka za ta ba 'yan tsaron IDP, ta ba da kanta a bata abinci su ci da iyalanta. Nawa aka yi ma yara ciki? Nawa aka yi? Ɓarnar da aka yi a wannan abin ba kaɗan ba ce. Amma duka da sunan mai taimako. Eh, ba duk mutumin da ya yi pretend yana taimakonka ba ne yake taimakonka. Wani kawai nuna yake yana taimakonka, amma a zahiri ba taimakonka yake ba, nunawa yake. Gara wanda ya ƙi taimakonka ya ce ba zai taimake ka ba, ko ya ƙi taimakonka, ya fi alkhairi akan wanda yake nuna shi taimakonka ma yake yi, hasali ko cutar da kai yake yi. Don haka suka ce ma dama muke ba da taimako, ma dama muke ba da taimako, To dai dole a gane tafawuƙana, mu ne sama, mu muke sama. Ai malam akwai gyara. Shi yasa idan na ga wani yana taurin kai, wata magana muna faɗarta ne babin lalura. Wallahi jama'a, ai kun ji na taɓa faɗa nan na ce me ake cewa abin nan juyin mulki, juyin mulki ba alheri ba ne. Ana fahimta? Juyin mulki ba alheri ba ne. Me yasa? Me dalili? A duniya yanzu ba inda za ka yi juyin mulki a sa maka idanu. Sai dai idan ƙasarka ba ta da amfani, idan ƙasarka ba ta da kokobo, idan ƙasarka ba ta da komi. Amma in dai ƙasarka akwai mamora, kana soja, kana so ka taimaki al'umma ka, kada ka yi juyin mulki. Za su fake da juyin mulkinka kamar ƙofa ce ka buɗe masu, su fake da juyin mulkinka su ci mutuncin al'ummarka. Sabulun wanka yanzu suwa ke da magana? To duka ɓangare biyun tunda ana yaƙi ya jigata, kowa na neman me? Taimako. Haka ne? To tunda wannan na karɓan taimakonmu, wannan na karɓan taimakonmu, sun zama ta hata rahamatu kala'ina. Wannan ejen ejen namu da muka aiko suka zama NGO, yanzu kowa yana ƙarƙashin tausayinsu ne, sai yadda suka yi da shi. Iyakaci a koma gefe a tattauna da shugabannin yaƙin, a ce to gaskiya alhamdulillah akwai abinci, kuma akwai kuɗi, kuma akwai makami, abubuwan da kuke buƙata duka muna da shi. Makami mun san sanda za mu baku da daddare, shi wannan akwai lokacin ba da shi. Abinci kuma ana ɗauka a talabishin za mu baku da rana, sannan kuma za mu baku kaza, za mu baku kaza, amma mu kuma saboda yanayi muna buƙatar kaza. Tunda kuna da uranium a ƙasar ku, za mu ɗan ɗiba na sati guda. Za ku ɗan ba mu hanya mu ɗebi uranium na sati guda, misali da ke muku, ko za mu ɗebi ɗanyen mai na sati guda. Ba Najeriya ba ne aka kama jirgin ɗanyen satar ɗanyen mai? Jirgin waye? Ba ƙona jirgin aka yi ba? Eh? To ai da an bar jirgin da an gano mai jirgin. Ko zai yi wa a samu jirgi ba mai shi? To don haka ya za a yi a rufe wannan bayani? Sai aka yi me? Sai aka ƙona jirgin. Wanda kawai suka amfana 'yan gwangwan. Ko ba haka ba? Su kadai suka amfana, ɗan ƙarafunan da suka rage ba su ida ƙonewa ba. Ba jirgin aka ƙona ba, evidence na yaran naku. Ba haka kuke ja ba? Evidence. Wasu dalilai da za su tona asirin badakalar da ake yi. Wannan tsohuwan magana ce. A ce maka akwai wai ƙwarya-ƙwaryan matatan mai a bakin wani teku. Ƙwarya-ƙwarya, wato ƙaramin matatan mai, wai amma duk gwamnati bata san da ita ba. Eh? Ko ɗazun nan ina jin wasu suna wannan magana cewa tsoffin ma'aikata ne na NNP, abin nan, mai sunan wurin tace mai? Refineries. To sun yi aiki a abin nan, ba sai na kira refinery ba. Wani ya ce lokacin fa in ana so a dakatar da refinery sai a kwaɓa siminti, inda sai a zuba siminti da kankare, sai a ce ya lalace. Wani wurin kuma a ɗauki me ake cewa bargo ko wani abu sai a tura sai ya toshe sai ya lalace. Ya ce abin da aka riƙa yi kenan har abin ya tsaya dole kowa ya haƙura. To ni ina gefe ban yi magana ba, da wani ya matsa na ce a ni ka san in ana irin wannan tatsuniya ko ana wannan fira ce. Na ce kamar yanzu da Dangote ya yi tashi, tun da shi tashi ce, idan wani ya cusa mai tsumma zai ƙyale shi? Idan wani ya cusa mai siminti zai ƙyale shi? Na ce ashe waɗancan da suka cusa tsumma aka ƙyale su dan ba nasu ba ne. Ko ba ku gane ba? Waye shugaban wurin? Wurin ya lalace, ku kashe shi. Idan a zo a ce ga sanarwa aiki, za a ɗauki aiki, waye zai yi aiki? Idan abin da ya lalace kwananka ya ƙare. Kuna ganewa? Wai me yasa kuke ganin su Koriya su ina sun zauna lafiya? Shi mutum da kake gani, wane ne suke ce mai yan kafaɗu ko ka mutu sai an ɗaure. Mutum da kake gani da ba shi ke cewa shegen kaya. Ko ba haka ba? Ba mun karanta wancan karatun aka ce Menene abin nan ma nau'ul hukuma alladhi yastati'u al-mar'u an yu'alija bihi mujtama'atin tafashat ar-rishwatu wal fasadu fi kulli anha'iha haythu al-ghina la yatawassalu ilayhi illa bil mufaja'ati ko al-makira wa turuq at-tadlis wa haythu al-khilafatu mutahakkimatun ala ad-dawam. Har ya ce wa abin nan wal qawanin fi hajatin ila an tu'azzizaha al-uqubatu sarima. In dai doka ce, to in ba a samu, in dai ƙasa ce ko ɗan adam, in ba a samu doka mai ƙarfi ba zai biyu ba. Ana ganewa? Ka ce refinery uku ba su aiki, ai abin mamaki ne. Wato Najeriya da kaga ana da Kannywood, ana da Bollywood, duk ba ana da su ba ƙungiyoyin drama. Wallahi gwamnatin Najeriya duk tafi su iya drama. Wallahi jama'a, gwamnatin Najeriya ta fi Bollywood, ta fi Kannywood iya drama. Manyan 'yan drama su ne gwamnatin Najeriya. Har yau ba wanda ke tambaya kuɗin da aka bayar don a gyara refinery uku, ba kuɗin, ba gyara refineries ɗin, ba magana. Shikenan. Kuma wannan kuɗin ma abin mamaki mai gaskiya ya ba da su, shugaban masu gaskiya, ko ba haka ba? Har yau shiru kake ji. Abin tambaya shine ina kuɗin, ina gyaran? Ma dama akwai mutumin da ake bashi aikin ɗaukan mai ya kai ƙasar waje a tace, ya biya da dala, ya yagi abin da zai yaga. Wanda aka kai mawa ya tace, shi ma a biya shi da dala. Wanda zai sake ɗauko man ya dawo da shi, shi ma a biya shi da dala. Kai malam, ko ruwan rijiya ne sai ya tsada. Ka ɗaibi ruwan rijiya daga nan ka kai shi Kano, a tato shi, a sanya masa magani, ka biya mai kuɗin mota ya tafi, ka biya mai tacewa ruwan rijiyar ka fa, sannan ka sake ɗoro shi a mota a zo da shi. Malam, ruwan na ya koma yanzu kuɗin gwal, ruwa ya mai ya tsada. Ashe waɗannan mutanen da ake ba wannan aikin ba su bari mu zauna lafiya. Waɗanda suke da kamfanin Mikano, wanda ƙaramin janareto yanzu ya kai miliyan 9, miliyan 8, 9 har 10 har 30 da wannan ne zai bari ku samu wutar lantarki? Dirama ce kawai ake yi. A Najeriya ne fa aka samu mutum ya zo ya ce yanzu wutar menene wancan wurin? A'a, Mambila. Wutar Mambila an gama aikinta kaso 90%, kwamishinin kawai za a yi. Malam, ta zo ta bayyana ko wurin bai taɓa zuwa ba. Kuma har yau ba wanda ya ce mai ƙala. Wai kuma akwai EFCC fa, akwai ICPC, duk wasu gidajen drama ne wannan su ma, kowa da irin wanda ya iya. Wannan mutum da ya ce an gama by 90% saura commissioning, yana nan yana yawansa, ba wanda ya ce mushi ya aka yi, sai dai kawai an yi ƙoƙari an canja shi, an kawo wani sabon ɗan drama, shi ma yana shi tafi. Ko ba haka ba? Gwamna zai je siyo mutane kwaɗi su kiwo. Kowa abin da ya ga, wato salo daban-daban na salwantar da dukiya sai ka zo Najeriya, salo daban-daban. Su kuma waɗancan mutanen, in dai za ka ɗebi dukiyar ƙasarka ka ba su ba tare da saɓani ba, za ka iya mulki shekara 100 ba su ɗaga maka yatsa ba. Amma kana saɓa masu, daga ran nan ka shirya sauka. Ana ganewa? Ko dai ka sauka lafiya ko kuma a yi mai a sauke mutum. In dai sauke mutum aka yi, kasan ba lafiya ba. Ko dai ka sauka lafiya ko a sauke ka. Suna nan suna cinno wa shugabanni wuta kawai, sai dai ka wayi gari gobe an fara maka zanga-zanga. Gwargwadon yadda kai musu biyayya, gwargwadon yadda mulkinka zai tafi. Shi yasa abin da suke faɗa a nan, suka ce idan muka haɗa rigima tsakanin ɓangare biyu, abinci ya dawo hannunmu, to yanzu dai kowa ya dawo ta hata rahmati wukala'ina addu'waliyin, ƙarƙashin tausayin waɗanda muka wakilta, ejen ejen ɗinmu, wanda su ne zawi malayin al'uyuni. Wannan ejen ɗin namu suna da miliyoyin idanu. Kun gane ido na ma'ana? Suna da miliyoyin idanu. Na jin ba ku fahimci magana ba. Eh? Idan suka turo mutum Ya zo a matsayin NGO. Ba NGO ana ce ƙungiya ce ta jin ƙai ba, ta taimako mai zaman kanta, ƙarya yake yi. Zaman kanta aiko shi akai. Kuna bayanta? Aiko shi akai. Yanzu gashi an aiko shi, ina yake samun kuɗi? Me yake sayarwa ya samu irin wannan? Kullum bayarwa yake, bai saye bai sayarwa, kullum bayarwa yake. Malam Atim bai inda yake samu. Duk mutumin da zai ta bayarwa, zai ta bayarwa, ba a ga shagon shi ba, ba a ga inda ya tara kuɗin nan ba, malam Atim bai inda yake samu. Ko ba haka ba? Sai dai mutane sai su shiru, suna ganin waƙi'i, amma shiru suke yi. To yanzu wannan wakilin da ka gani an aiko shi yana ba ku abinci, yana ba ku magani, wanda aka ji wa ciwo ya baka katan katan na bandeji, katan katan na magani, ya baka kaza, ya baka kaza. Su ne zawi malayin al'uyun, suna da idanu. Idan suka zo za su ɗauki mutanen ku aiki. Aikin kala biyu ne, aiki na zahiri da aiki na baɗini. Wane e kuma sadda zai ɗauke ka aiki wannan bai sani. Duka albashinku 100,000 sai i koma ya tattauna da kai cewa za ka ɗauko mun hoton wuri kaza ba sani ba ka kawo mun, zan riƙa baka kaza. Shi yasa duk wanda ya tsoma ƙafa a NGO sai ka ga yana kashe kuɗi kai ta mamaki. Wane e ina maganar ɗaukan hoto ne in ba kuna so in yi ɓaro-ɓaro ba jama'a. Ana ganewa? Wane e mitin kaza da ake yi duk abin da aka tattauna harfan harfan ina so ka zo min da shi. Kai kuma kana da kaza. Kai kuma wane kaza za ka min kaza. Don haka sai ka ga mutum ɗaya yana da ɗaruruwan mutane masu kawo mashi labari. Idan ka kawo mai labari shi kuma yana da abin tacewa, sai ya tace mai amfani sai ya aika inda aka aiko shi. Ina magana da ni kaɗai riƙe yi. Zai aika bayanai sai ya tace bayanin ya aika inda aka aiko shi. Wannan ma'alumat, ai akwai wani yare da kuke yi, information is menene? Is power. Information is power. Haka suke cewa. Sanin bayanai ko sanin ilimi, duk mutumin da ya fi bayanai duk abin da za a yi shi fi samun nasara. Jama'a muna fahimta wannan? Yau karatun wani gwari-gwari ne. Haka ake cewa gwari-gwari ake ko? To haka ya zo karata mun murɗe. Duk mutumin da ya fi ka bayanai, to malam magana tana wurinsa. Shi yasa ku karanta littafin da ake ce ma Haqiqatul Yahud. Haqiqatul Yahud littafi ne. Shi kuma ya yi bayani ne, ya rakkaza ne kan abin da ya shafi media. Lokacin da ya yi wannan maganganun ba social media. Amma da yau za ka je ka yi nazari, ka karanta littafin, sannan ka yi comparing, ka ƙara nashi da abin da ya faru na social media a yau. Malam ka san mutanen nan ba ƙaramar ƙwaƙwalwa gare su ba. Magana ce ta ƙwaƙwalwa mai rai, mai ja, mai amfani. Haqiqatul Yahud. Mala a ce maka ba Yahude ya sai da rigarsa da wandonsa, ya cika da abin da ya mallaka duk ya sayar. Zai sai gidan jarida, ya sai da duk abin da ya mallaka, kuɗin bai kai ba, sai da ya sai da rigarsa da wandonsa ya cika ya sai gidan jarida. Gidan jarida na me zai masa? A cikin shi zai mai da kai bawa. Yanzu gobe da safe duk mai son jin labari wa yake tara? America da BBC, Ingila, sai Faransa. Wai waɗanda suke mana wannan wasan kuran, wai ba mu da inda za mu samu labari sai ta hanyar su. Ka ji ba ci magana da ba. Wanda yake ba da labarin ɗan uwanku ne baƙin fata, ƙila Bahaushe, yana karanta abin da aka aje mishi ne. Don haka za su turo bature nan wurin ya yi karatun Hausa, ya san Hausa ciki da bai, ko nawa za a kashe. Don haka duk labarin da za a faɗa muku sai ya kawo gaban shi ya gani, ya cire na cirewa, ya gyara na gyarawa, sai a ba nakun ya karanta. Shi ba zai karanta ba, nakun ne zai karanta mu. Amma abin da wannan ya yadda a karanta shi za a karanta mu.
Kuma a haka za ta yanzu wani wallahi ya fi ganin gaskiyar BBC akan Ƙur'ani. Ana Allah ya ce yana BBC ta ce, yana ana annabi ya ce yana BBC sun ce. Saboda yadda aka yaƙi ƙwaƙwalwarsa aka gamsar da shi akan gaskiyar BBC. Idan BBC ko America ko Jamus ta ba da wani labari, idan ka nuna labarin nan ba haka ba ne, sai wani ya ce maka kai BBC fa, kai a Jamus fa na ji, wallahi a Jamus na ji, wallahi a Muryar Amurka na ji. Yanzu wannan yadda ya riga ya hau sama ya yi imani da waɗannan gidajen, malam ka bi ɗan uwanka a hankali ka sako da shi ya warke daga ciwon da ya kama shi, kar ka yi faɗa da shi. Da ka ji mutum yana ce maka wallahi a Jamus na ji, to to haka. To abin da suke faɗa a nan, wato abu ne suka ce a wannan lokaci da mutanenmu suke da idanu, wato idanu da dama, ejen ɗinmu suka kafa idanu suna ganin duk abin da ke gudana. Duk abin da kuke yi a kan idansu kuke yi. Malam sun biyo hanyar saka mana, yanzu akwai na'urar da take aiki a Najeriya ma baka san da ita ba. Tana ba su labaranku. A jeho na'ura bayan gidanka. Shi yasa kaga in na zo nan na zauna, duk abin da zan faɗa zan faɗa, domin mutum nawa ne a nan gurin wanda yake musu aiki yana ɗaukar magana ta yi kai. Kamar yadda na faɗa a huɗu ba wani lokaci can, na ce ai ba sai ka ɗauka ba, ka bari ma zan ɗora ma. Duka nake ɗorawa. Ba shi kenan ba, zan ɗoro maka shi duka. Kana ma ofis za ga ya shigo. Wannan abin da ka ji shine ra'ayina, kuma ka san na san abin da kake yi. Eh, kifi na ganin ka. Ai ka yi mamaki. Duk duniya ba inda ake kashe malami sai malamin sunna. To malamin bida'a haɗari ne? Eh? Ɗan kiɗe-kiɗe ne. Matsalar shi ganga, sai su siyo mai ganga. Su ba shi abinci ya ce ta buga ganga, sun san bai da amfani. La nafa'a minhu. Bai da amfani. Malam ka san shekarun da aka yi ana tarkon Malam Albani? A yanzu haka karatun Malam Albani rusa mutanen da yake, ko yanzu ka ɗauko kasa ɗin Albani ka sa, malam sai kasa ɗin na ya rusa mutanen nan. Ko ba haka ba? Me ya tsammanin ka in ya kawo yanzu? In yau ka ɗauko karatun Malam Ja'far sai ya rusa mutanen nan. Don haka suka ce la shay'a akhtaru min imtiyazin shakhsi. Mu a wurinmu ba abin da ya fi haɗari irin a samu mutum haziki mai ƙwaƙwalwa wanda yake iya gano mu ya bayyana mutane. Suka ce fa innahu idza kanat wara'ahu uqulu. Idan irin wannan mutum yana da masu sauraron sa, suna fahimtarsa, suna bin abin da yake faɗa, fa rubbama yadurruna, wannan yana iya illata mu akthara mimma tadurruna malayinun nas, fiye da yadda miliyoyin mutane za su illata mu. Idan aka ce mutum miliyan su kawo mana hari, ya fi mana sauƙi akan wannan mai ƙwaƙwalwan. Haɗarin mai ƙwaƙwalwan na ya fi haɗarin mutum miliyan. Nawa aka kashe don hallaka waɗannan malaman? Ka duba kashe Malam Jafar, irin jifa-jifan da aka zo da su, manyan motoci, aka gama shirya duk abin da za a shirya, aka sa musu mai, aka gama karantawa. Ƙarshe wanda ya karanta lokacin da malam ke fitowa, ƙarshe hada surorin da yake karantawa duk sai da aka kai bayani. Ba rana ɗaya suka tsara wannan ba, inna ma huwa amrun buyyita bilai wa nufidha bin nahar. Da daddare aka tsara shi, da rana aka zartar. Saboda sun san cewa irin waɗannan in dai suna cikin al'umma, al'umma za ta waye. Amma malamin bid'a, malam ina ruwansu da shi? Eh? Iya abin da yake buƙata malamin bid'a ya ɗinka katuwar riga, ya sa katon carbi a wuya, a kaɗa mai ganga ya juya. La nafa'a minhu, la khatara minhu, ba haɗari, bai da matsala. Da haka abin da suke cewa, wato wakilanmu da suke da idanu, yamlikuna wasa'ila ghairu mahduda alal itlaq. Wa'innan wakilai namu suna da hanyoyin da ba su da iyaka. Wakilan namu suna da hanyoyin da ba su da iyaka.
Wallahi malam, kana iya ganin musulmi yana sallah amma su yake wa aiki. Musulmi yana sallah amma su yake wa aiki. Eh? Musulmi saboda me? An riga an yaƙe shi. Kun ga kuɗi, kun ga kuɗi. Shi yasa ƙyale malamanku cikin talauci to haɗari ne da yunwa, don wani yana iya sauka layi. Tuni wani ya zo cikinku ya kafa asibiti kyauta, ana samun ya albarka, ya kafa asibiti. Wani ya zo cikinku ya kafa gidan jarida, wani ya zo cikinku ya kafa kaza. Waɗannan mutanen ai ba washe ce tsiyan nasara, ai ta tafiya. Ashe ina manufa ce, gaya ce, akwai inda za shi, kuma ba dole shi sai ya cimma gayar ba. Kawai ya yi aiki 10%, wani zai ɗora ya kai 20%. Ba sa sauri, a su ba 'yan sauri ba ne, a hankali zai bi sai haƙarsa ta cimma ruwa. Na yi maku misali miraran da aka rasa yadda za a yi da musulmi daga inda annabi ya koma ga Allah ya bar almajiransa bai wuce hududul haram ba zuwa jaziratul Arabiya. Amma waɗannan almajiran tunda sun samu tarbiyya, malam kaftar gari suke bayan gari, gari bayan gari, gari bayan gari. Aka ce kai, wai menene sirrin waɗannan mutane? Ce waɗannan mutane ne da sun tarbiyyantu akan biyayya, sun tarbiyyantu akan imani, sun tarbiyyantu akan yarfar da duniya, sun tarbiyyantu akan kaza. To yanzu ta ina za a fara, wane bulo za a fara turewa ginin ya fara rauni? Kun fahimci yara? Abubakar bai daɗe ba ya wuce, lokacin Umar aka fi samun wannan nasara. Yanzu an yi ittifaki za a kashe Umar. Maimakon sa aiko sojoji a yaƙi a kashe Umar, a'a, za mu bi hanya mai sauƙi. Za mu bi hanya mai sauƙi. Wace hanya ce? Cewa zai sallama kanshi, ya je ya ce ya musulunta, sai an amince da shi. Idan an gama amincewa da shi sai ya aikata aikin. Aka samu mutum ya zo ya musulunta, duk kun san tarihin. Sai da aka kai radda aka ce mishi to yau ne za ka cika wannan aikin da ya kai ka. Duk sallar da yake yi, kuna sallah shi yana abin da yake training yake, shi ba sallah yake ba, bai ma musulunta ba bare sallah. Amma da shi ake sallah, zai riga kowa zuwa masallaci. Yanzu mutumin da yake share masallaci ya ba za ku yarda da shi ba? Don haka ni yanzu da mutum ya miƙe masallaci ya ce ya musulunta, na dai ji shi. Kuma ba na shakkan musuluncinsa, amma ba zan yarda da shi ba. Ni kuma har abada ban karɓan tuban ɗan shi'a. Ya tuba, eh to je shi da Allah. Allah ya yarda da shi, amma ni ba zan yarda da shi ba. Domin ni ban san zuciyar shi ba. Amma Allah ya san me? To Allah ya iya yarda da shi, amma ban da ni. A ba zan yarda da shi ba. Ni dai ba zan yarda da shi ba. Kuma a haka nake. Malam, mu ne fa mutum ya ce ya musulunta aka kawo shi wurin malaminmu. Yaro ya ce ya musulunta matashi, akalla ya fi shekara 13 wajen malam. Ya yi karatun fiƙihu, ya yi na Arabiya, ya zama wani irin musulmin ban mamaki, babu fannin da bai iya ba na ilimi. Rana ɗaya kawai sai aka nemi yaron nan aka rasa. Duk shekarun nan ba a taɓa jin wani ya zo ya ce shi ne dangin matashin nan ba. Tun yana ƙarami har ya zama mutum. Wani bai taɓa zuwa ce ni ne dangin shi ba, a'a a dawo mana da ɗanmu ba, kaza. Ba a taɓa yi ba. Rana ɗaya sai aka nemi wannan bawan Allah aka rasa. Sama ko ƙasa hankali ya tashi ana ta neman shi. Ashe ba ɓacewa ya ba, sullewa ya yi. Yau ya tafi, gobe sai ga su sun taho motocin hukuma. An zo neman ɗan uwanmu, an ce shekarar shi kaza a wurinka, ina yake, ba mu ɗan uwanmu. Idan ba shi tashi mu tafi, ana neman ka a wurin hukuma. Kai malam nan in ba inda aka shirya ba ne dama can su ma sun san irin wannan lungunan. Ai kai ka san da nan ai ta gama ɓaci. Eh? Jama'a kuna fahimta wannan karatu?
Suke cewa wannan waɗanda muka aiko yamlikuna wasa'ila ghairu mahduda, suna da hanyoyin da ba su da iyaka alal itlaq. Kai malam, ana ji mana rauni ta inda kake zato da inda baka tsammani. Wata magana wallahi in zan faɗa haƙura nake in cinye ta, saboda matsalar yanzu wani ya riga ciwo ya kama shi, wani na ƙungiyanci, wani na ɓangaranci, da an yi magana sai ce da ƙungiyar shaki. Wa ya ce maka ana magana ƙungiyar ka? Musuluncin ake so a murƙushe gaba ɗaya, ba sai da musuluncin ba za a samu ƙungiyar ka. Ko kuwa idan ba musuluncin akwai labarin ƙungiyar ka? Nan musuluncin ma muke magana ya tsira. Ka taɓa tambayan kanka yadda aka yi izala ta kasa haɗewa? Ka taɓa tambayan kanka ya aka yi ta kasa haɗewa? Yanzu wannan magana nake faɗa wani bai jin daɗi. A babi na imani na tsakani ga Allah, ya kamata a ce izala gida biyu ce? In ba ku san ai wannan magana a bari a misali da wasu. Kun san abin da muke kallo wasu ne batattu, mu shiryayyu ne. Ina ga ai ba ni ba, Shaggiro akwai karatun shi da ya ce abin bakin cikin da zai mutu da shi kenan. Haka ne? Ya faɗi haka ko? Ni ka iya cewa ba ɗan izala kirki ba ne kamar yadda kake faɗa. To wancan shi ma haka ne? Eh? Ato, ka san da mutum ya saba maka sai ka kore a sunna, wani ma ya kore ka a musulunci. Wannan mun saba. Kore ka a musulunci. Kana ƙoƙarin haska mai haɗarin da ya zo na gaba ɗaya, shi kuma baya ganin abin da kake abin. Yanzu in ba dan Dr. ko Professor Dauda Ijobi ko da ya ce Jawahirul Ma'ani Kirista suka rubuta shi ba, don Allah tunaninka ya taɓa zuwa kan wannan? Ƙungiyoyin bazata kwanan nan ina shugaba ya turo min wani ƙasar menene Jaruma Hausa, wasu sunanta yanzu Kaltume, wane ne? Akwai sunanta Kaltume, ya turo min wani wane ne abin da ta yi wani raddi da ta yi min. Ibrahim Kaduna ɗan ta'addan mimbari, ba Fulatani ɗan ta'addan mimbari. Eh? Ba Fulatani ɗan ta'addan mimbari. Misali a Najeriya in ana maganan malamai, kai ka san bana ciki, magana ta gaskiya, amma limaza turakkizu alayya, me yasa take focus abin a kaina? Saboda abin da nake magana a kai yana rusa manufarsu. Ɓangaren da nake magana a kai, inda fikihu nake magana a kai ko hadisi, ba ruwanta da kai, saboda aikinta bai shafi aikinta ba. Babu wata ƙabila a Najeriya mai suna Hausa Fulani, Hausa Hausa Fulani, dole sai sun raba mu, domin ƙa'ida nan ta farrik ta sud, divide and rule. Matuƙar muna tare ƙarya suke yi. To yanzu an ɗauki hanyar rusa mu. A Facebook za ka yi ta ganin shafi Hausawa zalla, Fulani zalla, Hausawa zalla. Duk wannan sharri ne na irin waɗannan 'yan bazata. Shi yasa na yi ƙalubale na ce ina gimbiya Hausa, ni gani na fito ɓaro-ɓaro na wancan ya ce gaba gaɗi. Ke ma idan kina nan ki fito mana. Ni yau ina so in san wace ce gimbiya jaruma Hausa, ina ne gidanki, daga wane gari kike magana? Ni ina magana daga nan masallacin Abu Zarr Gifari a nan Garki, a nan Abuja, kuma gani ɓaro-ɓaro kina ganina. Jaruma Hausa, ko kya gaya mana gidanki, ko kya gaya mana masallacinki, ko kya gaya mana inda kike? Wannan matar da ke magana Kaltume a Tumbale ne ko wane ne? Kaltume a Tumbale ko? Kai, shugaba da ya turo min. To, wato sun zage ni ban gani ba. Wannan maganar da suke yi na magana ne, ku je ku saurara ne kawai. Ba shi kenan ba? Ku saurara, za ka gane raunin da aka ji mata yasa take wannan magana. Wannan shine Akwai bidiyo da muka saka na magana Almasihu dan Allah. Mutanen nan sun wuce yadda kake tsammani. Mu mutanenmu ba su ma yadda ba bare ai aikin. Allah ya gyara zuciyarmu. Alama ce ta hadari? To bari in samu matsaya, dama na zo ƙarshe. Yake cewa wa inda idin ko satata haka ne ko sataktasihu huquqana dawliya kulla qawanin alam. Wato haƙoƙinmu na Turawa kenan za ta danne duk wasu haƙoƙi ko dokokin duniya. Wa sanahkumul bilad, mu ne za mu, wato mu za mu mulki wannan gari bi usulubi zatihi, da usulubin da muke bi, allazi tahkumu bihi alhukumatul fardiyya, wanda sauran hukumomi suke ainihin wato hukunta ra'ayaha, mabiyansu. Yan uwa, saboda yanayi insha Allah za mu tsaya nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.